Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan wata hanya, wani abu da wasu sinadarai da za ku ke ba 'ya'yanku, misali wanda suke da 'ya'ya, suna so 'ya'yan nan nasu taso da fahimtar abubuwa, ma'ana kaifin basira da kaifin tunani da kaifin hadda da yawan saurin fahimtar abubuwa ba tare da sun samu wata matsala ba. So insha Allah a wannan bidiyon za mu kawo yanda za ku yi wannan, yanda za ku bi wanda wasu matakai wanda in dai an bi su, to da yardan Allah za a ga iya jaririn nan ya taso da kaifin tunani da kaifin basira da kuma kaifin hadda, ma'ana duk abin da aka koya mar kwakwalwar shi za ta ɗauka. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, idan kina so ki haɗa wannan, idan kina so jaririnki ko kana so ko kuna so jaririnku ya taso da wannan kaifin tunanin, so yanda za a yi shine, akwai sunan Allah da ake cewa Al-Muqit. Al-Muqit yana ɗaya daga cikin sunayen Allah masu tsarki. So wannan suna na Al-Muqit shi za a na tofawa ƙafa bakwai. Ma'ana yadda za a yi shine za a samu ruwa mai tafiya, misali kamar ruwan kogi, wanda kogin nan an san ba tsayawa yake ba, ma'ana tsaftatacce ne kuma yana gudana ne ko da yaushe yana tafiya, ba kamar kogi da za a bar shi a guri guda ba da fitsari da kashi da waye da duk datti dai a cikin wannan. Ana so a samu ruwa mai tafiya, wanda ruwa misali kamar mai wucewa, wanda ko da yaushe yana wucewa, kamar na kogi haka ko na dam ko kuma na wani guri dai wanda wucewa yake ta yi sosai a wajen nan. So shi za a samu. Idan aka ɗebo wannan ruwan, so shi za a yi amfani da shi. Idan ba a samu wannan ruwan ba, sai a nemi ruwan sama, ma'ana ruwan da aka tara wanda yake zuwa daga sama, tunda yanzu muna yanayi ne na damina, wannan ba zai zama na ya yi wahala ba. Sai a samu ruwan saman nan. Idan aka samu ruwan saman nan, to shi za a samu. A wannan ruwan da aka samu, wannan sunan Allah na Al-Muqit, Al-Muqit nan sunan Allah Al-Muqit, shi za a na tofawa kafa bakwai a ruwan. Idan aka tofa kafa bakwai a ruwan, to shi za a na ba wannan yaron yana sha. Da yardan Allah da izinin Allah, in dai ana ba wannan yaron ruwan yana wannan ruwan yana sha, to zai zama na yana ya taso da kaifin tunani da kaifin basira. Duk abin da aka faɗa mar zai zama yana rikewa da wuri ba tare da ya samu wata matsala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, ma haɗa bidiyo na gaba.